Hausawa suka ce abin da ya koro bera daga rami ya zo ya faɗa wuta, lallai ya fi wutar zafi. Jam'iyyar PDP da take fuskantar waƙi'a a hannun Minista Wike ta bayyana dalilin da suka sanya take zawarcin tsohon shugaban ƙasa Jonathan domin ya zo ya yi mata takara a kakar zaɓe ta 2027.
A lokacin da ya faɗi zaɓen nan, yana da ikon kamar yadda na bayan shi suka yi. Ya yi magudin zaɓen nan, ya ga a'a, da jinin ɗan Najeriya guda a salwantar da shi, muradin shi bai kai wannan ba. So duk waɗannan abubuwa da ya yi su ne suka sanya 'yan Najeriya yanzu suke kira, ba kawai mu 'yan jam'iyya ba.
Gwamnonin Najeriya na ci gaba da fuskantar ƙalubale da matsin lamba daga mutanen ƙasa kan yadda suka shaƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomi tare da jefa al'umma cikin ƙangin talauci.
Ko ta ina idan ka duba, babu wani ci gaba. Ni ci gaba a wurina na farko tukunna shine, shin mutanen da suke cin abinci karuwa suka yi ko raguwa suka yi? Duk indices da zaka duba, babu abu guda ɗaya da zaka ce an ci gaba.
Dukkanin matsalar arewa da za a faɗa, kaucewa muke. Matsala ta zahiri wacce in kai maganin ta za mu dawo cikin hayyacin shine ƙananan hukumomi a arewacin Najeriya.
Idan ba a ɗauke zaɓen lokacin gamma aka mai da ina ana, wallahi na rantse da Allah ƙasa ba inda za ta ci. Duk wannan bala'in gwamnoni ne, ba Bola Tinubu ba.
Taron jam'iyyar APC na jihar Kano da ya jaddada mubayi'a ga shugaba Tinubu da jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bar baya da ƙura sakamakon tunziri daga wasu 'yan jam'iyyar, musamman ma daga gidan Sanata Barau Jibrin, da suka ce ba a shirya gyara da farfado da ruhin jam'iyyar ba.
Jam'iyyar APC, mu shiga taitayen mu da Abdullahi Umar Ganduje, kar ka bari, kar ka yadda a ce taro na jam'iyya ma hoton jam'iyya ma da shugaban jam'iyya na ƙasa babu a wannan gurin.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi da dokar ƙasa. Ƙungiyar manoma ta Najeriya ta magantu dangane da jifan manoma da ake yi da munanan kalamai, musamman kan yadda farashin kayan amfanin gona ke saukowa, gabar da su kuma suke kokawa kan wannan yanayi da suka tsinci kai na gaba kura baya siyaki. Ga dukkanin masu biye da kafafen yada labarai sun san cewa wasu mutanen ƙasa na masu ra'ayin cewa sauƙin da ake samu na farashin kayayyaki ya zo ne a dalilin matakai da gwamnati ke ɗauka, a yayin da wasu kuma ke cewa babu ruwan biri da gada, ai gwamnati babu wani mataki da ta ɗauka domin daman ba ita ce ta tayar da farashin kayan abincin ba, illa dai su manoma da suke noman ɓoye kayan abinci da nufin yayi tsada su fito da shi, yanzu kuma an zo gabar da ko su fito da shi ko ya lalace, shi yasa ake ta shigo da shi kasuwanni gudun kada a yi asara mai ɗungurungum. A dalilin hakan an jiyo wasu ɗaiɗaikun jama'a daga cikin manoman suna yin ƙorafi kan yadda farashi ke sauka ƙasa da darajar kuɗaɗen da suka kashe domin yin wannan noma, wadda a wajensu aikin wadata ƙasa da abinci da gwamnati ke son a farfaɗo da shi a gurinsu ya zame musu tamkar asara. To amma wasu 'yan ƙasa suna kallon manoman a matsayin waɗanda suke kishin kansu kawai, ba wai kishin sauƙi ga talakawan Najeriya ba. To amma a kalaman Honorable Muhammad Magaji Taɗo, tsohon kwamishinan aikin gona na jihar Gombe kuma sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar manoman Najeriya ta AFAN, ya ce a yanzu fa manoma fatan alheri suke buƙata daga 'yan Najeriya ba tsinuwa ba, domin sun fi kowa kasancewa ababen tausayi la'akari da halin da ƙasar ke ciki.
Babu abun tausayi kamar manomi a Najeriya. Manomin nan shine wanda yake noma abincin da za a ci. Unfortunately, kayan abincinsa ya faɗi. Burin manomi fa shi ba fa wai abinci ya yi tsada ba. A'a, abincinsa ya faɗi. To kayan gona, kayan noma shi ma aka da shi. Yadda aka shigo da abinci don a rage tsada da wahala, to sai a kawo hanyar da za a sauwaƙe kuɗin taki, kuɗin iri, kuɗin maganin feshi. Wannan shi ne kawai abin da yake so, ya sai da buhunsa ɗaya ya sayi taki buhu biyu. Amma yanzu manomi sai ya sai da buhu 2.5 ko buhu 3 kamin ya sayi taki buhu ɗaya na Golden, na NPK mai kyau ko urea, sannan ya kai garinsu ya biya kuɗin mota ya je.
Sannan ya dawo ya zo bayan ya gama girbi ya kawo gida kuma a ce zai biya haraji. Ba wani abun tausayi kamar sa. Saboda haka wannan a tausaya manoma ne. Abin da muke nufi manoma, ba muna nufin cewan abinci ya tsada ba, iya burin mu kawai kayan noma ya sauƙi. Wannan shine abin da muke fata a ƙasar nan. Sannan na ƙarshe, na so in shaida wa al'umma a sani shi fa yanzu da ake magana masara 32,000, 33,000, 35,000, bara kamar yanzu 90,000, 95,000, 100,000. Amma waɗanda ba sa cin abinci a yanzu duk da arhan ya yi fi na bara kamar yanzu. Wannan shine census inda muka yi, shine abin da muka tabbatar. Saboda haka gyara ya kamata a yi, a taimakawa manoma da kayan noma kuma a lokacin da ya kamata, ba wai lokaci sai ya ƙure ba.
Honorable Muhammad Magaji Getado kenan, sakataren yada labaran ƙungiyar manoman Najeriya ta AFAN, kuma shugaban ƙungiyar Inuwa Tinubu Mandate Organization a jihar Gombe. Har yanzu zancen masu haɗaka a gidan hamayyar ADC na ci gaba da ɗaukar hankalin jama'ar ƙasa, musamman sakamakon irin hasashen da masu tsinkaye ke yi kan yadda juyin siyasar zai kasance a shekarar 2027. Wasu na ganin ta gina bata shiga ba, zancen za a sama wa talakan ƙasa sauƙi faɗe ne kuran a baki, a yayin da wasu ke ganin ai duk uwar ɗari ce, wai abin da ke gidan ƙaura shine a gidan goje, babu wani sauyi da ADC za ta haifar, wata ma ta zo da matsalolin da suka dame waɗanda ake gani a halin yanzu, sakamakon duk mutanen iri ɗaya ne, kawai tsohuwar giya aka mayar zuwa sabuwar kwalba. Da tattaunawar da muka yi da Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado cikin shirin Maraicen Kura, wanda zai zo a tashar Ɗan Uwa na TV ƙarfe 11 na daren yau, ya ce shi fa bai ga wani abu sabo dangane da masu tsarin haɗaka ba, kuma a yanzu ba shi ne abin da Najeriya ke buƙata ba.
Ni a gani na ba shine matsalar da Najeriya take so haɗakar. Kuma wannan wanda suke yan uwana, abokaina da suke cikin tsarin haɗaka, su yi min afuwa, ni na da nawa independent view din. A 2015 an yi haɗaka a Najeriya. Doron da aka ɗora haɗakar shi ne za a maganin yunwa, za a yi yaƙi da zamba. Na kawo maka misalin Anchor Borrowers, ɗaya daga cikin misalai ne. Ban kawo maka misalan ɗaukar dala ba, misali a rinka ɗaukar dala a ba wani dala ya je ya saida, ya yi waye, ya yi waye. Kagan kalli wannan yana daga cikin abubuwan da suka kassara mana tattalin arziki. To yanzu waɗanda suke haɗakar, musamman waɗanda suke jagoranta haɗakar, har yanzu ban ga blueprint ɗin da suka fito da shi wanda suka ce ga matsalar ƙasar da za mu iya maganinta ba. Yes, akwai yunwa, akwai rashin kuɗi, frustration ne. To frustration ɗin tunda da akwai shi, sai ga ɗan siyasa suna capitalizing akai. Bari mu capitalizing akan frustration ɗin al'umma. Akwai yunwa, yes, akwai yunwa. Duk cikin waɗanda suka tafi haɗaka suka je suka zauna suke wa yake jin yunwa ciki? Ko ni zaka ce ina jin yunwa? Ko mai aikin gidan nan ba ta
Waɗanda suke cikin haɗakar da irin ka ne ƙosassu.
Saboda abin da nake nufi, abin da nake misali, to ƙarya na faɗa? Waye wanda zaka ji gidansa ba ta da generator? Me matsalar ƙasar nan? Cin hanci da rashawa, quote in quote. Mai girma shugaban ƙasa ya janye tallafin man fetur. Da ya janye tallafin man fetur, ba fa ware kuɗin aka yi kamar yadda lokacin Abacha aka yi Petroleum Special Trust Fund ba.
PTF.
Yes, abin da aka yi sai ake rabawa tsakanin ƙananan hukumomi da gwamnatin tarayya da jihohi. Labarin da muke ji, akwai jihohin da idan aka zo aka kawo wannan allocation din, baya baro gurin da ya kamata a ce an baro an taho jihar, allocation ɗin nan 0%. To shikenan, sai yanzu a ce gwamnatin tarayya tana da wani national approach a yaƙi, a ɓangaren yaƙi da cin hanci, kuma har yanzu bai zama late mai shugaban ƙasa, tunda shekara 2 su suke hange, tunda lokacin karɓar mulki ne yawanci. Ni kuma abin da ke gani yanzu yanzu talakan wasu za su kai shekara 2 ne. Mu zo mu haɗu ƙasar mu ce, mu zo mu gyara ƙasar mu, ba da shawara misali. To shikenan, with all due respect, waɗanda suke prominent da suke cikin ADC, bayanin wanda ya zo da plan da solution kuma na wannan abu, wane ne wanda kaji ya zo hadafinsa shine solution din, wannan solution din ne? To in babu shine, to ni yanzu na fi damuwa da civil society group sauransu, mu haɗu mu gaya wa shugabancin Najeriya na yanzu, ƙasar nan fa mu ci. Abin da muke so shine a tabbatar da an alkinta dukiya al'umma domin al'umma, domin al'umma su ci gaba.
Muhuyi Magaji Rimin Gado Esquire kenan, tsohon shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar koken jama'a ta jihar Kano. Ga dukkanin masu biye da kafafen yaɗa labarai, sun kwana da sanin cewa a kwanakin nan ana ta kiraye-kiraye ga tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan tare da rera masa waƙen Ebele dawo dawo, wasu ma suna haɗawa har da cewar sun tuba ya yafe musu kan yadda suka munana masa zato tare da jifansa da munanan kalamai lokacin da yake tsaka da mulkinsa. Sai yanzu ne suka gane gaskiya tare da roƙonsa ya zo ya ceci ƙasar daga mummunan yanayi da ta faɗa. Wannan Dai yana cikin hujjoji da suka sanya ita kanta jam'iyyar PDP ta fara duba yiwuwar zuwa ta nemo tsohon shugaban da ya taimaka ya manta da komai ya zo ya sake tsaya mata takara a kakar zaɓe ta 2027. Cikin tattaunawar wakilin BBC Hausa da mataimakin sakataren yada labaran jam'iyyar ta PDP a Najeriya, wato Ibrahim Abdullahi, ya ce wannan buƙata ta mutanen Najeriya ce baki ɗaya.
Abubuwan da shi wannan bawan Allah ya yi sadda yake riƙe da mulki yasa muke ganin babu laifi, tunda yana PDP shi har yanzu, a sake nemo shi, tunda 'yan Najeriya sun fahimci cewa abubuwan da suke zargin shi da shi a da ba laifin shi ba ne, har suna ba shi hakurin cewa da Allah ya zo ya cece su. Mummunan fahimtar da suka yi masa a baya sun gane, sun ga cewa bawan Allah ne, mutum ne wanda yana da tausayi kuma yana da sauƙin kai, saboda a lokacin da ya faɗi zaɓen nan yana da ikon, kamar yadda na bayan shi suka yi, ya yi magudin zaɓen nan, ya ga a'a, da jinin ɗan Najeriya guda a salwantar da shi, muradin shi bai kai wannan ba. Saboda haka sai ya haƙuri ya karɓi faɗuwansa kuma ya yi kira ya mika mulki. So duk waɗannan abubuwa da ya yi su ne suka sanya 'yan Najeriya yanzu suke kira, ba kawai mu 'yan jam'iyya ba. Mu kuma da yake dama muna biyayya ne ga 'yan Najeriya kuma su muke son mu kyautata ma, sai muka ga ya kamata a ce yanzu abin da suke kira mu ma mun saurare shi, an yi kira gare shi. Ya fara sauraren mutanen, ya fara ba da wasu sharuɗa.
Kamar waɗanne sharuɗa ya bayar?
Eh to, sharuɗa ne wanda suka shafi ko zai za a haɗa shi takara na share fage da wasu, ko kuma da gasken ake an fahimci ingancin shi na tsayawa zaɓe, da kuma dai tuntuɓa shi ma ga mutane waɗanda suna ba shi shawara. Duk ana wannan tattaunawa nan ake.
Alhaji Ibrahim Abdullahi kenan, mataimakin sakataren yada labaran jam'iyyar PDP a Najeriya. Duk matsalolin da ƙasar ke ciki, musamman a fannin tattalin arzikin jama'a dai, su ne suka sanya ake tunanin cewa jiya ta fi yau, wanda kuma a yau ɗin babban ginshiƙin talauci da yunwa da kuncin rayuwa an jingina shi ga yadda gwamnoni suka shaƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Ma'ana dai ƙananan hukumomin sun rasa 'yancin su ta fuskar mulki da tasarrafi da dukiyar jama'a. Koda a wasu kalamai da Honorable Sale Yahaya Taki yayi, ya bayyana cewa duk matsalolin da Najeriya ta tsinci kanta a ciki laifin gwamnoni ne, kuma muddin gyaran ake nema to sai an canja salo.
Inda jama'a suke a local government, inda jama'a suke ba kuɗi, ba zagayawa kuɗi, gwamnoni sun riƙe, sai wandaka suke, sai facaka suke, sun lalata ilimi, sun lalata tsaro, ba abin da ya dame su. Saboda haka ba wani abu ba ne ba illa kawai su ma 'yan majalisa da ake cewa za a sake kundin tsarin mulki a Najeriya, kawai kan ma su wahalar da kansu. Idan za su ɗauke zaɓe, su ɗauke zaɓe na local government daga gwamnoni kawai suka yi tunanin INEC. Idan ana so a ɗauke zaɓen local government a maida na INEC, idan wakilai mu na jihohi sun ki tun ba za su yi ba, gwamnoni ba su ba. Ai akwai hanya ta biyu, akwai alternative. Saboda haka ba alternative din shine a nemi ƙungiyoyin masu zaman kansu, ƙungiyoyin lauyoyi, ƙungiyoyin kare haƙƙin jama'a, ƙungiyoyin rajin demokradiyya, civil society, dukkan su gasu nan ba su kirguwa. A zauna da su, shikenan kawai su rubuta takarda memo kan cewa wannan doka da ta ba gwamnoni su yi zaɓe to ta zama illa fa, don dokar da ake ana yin ta ne don jin daɗin jama'a, don ci gaban jama'a, to wannan ta zama illa. Saboda haka safurin Attorney General na ƙasa su je in a sort of protest, su je dama da memo ɗinsu ya fito, su laying complain, su miƙa mai wannan complain kan cewa duk wannan ƙungiyoyi suna so a mamadin al'ummar Najeriya, tunda wasu 'yan majalisun jihohi suke wakiltar su sun biyo sha gwamnoni ba za su yadda ba. Saboda haka su a mamadin al'ummar Najeriya suna kira ga shugaban ƙasa da Attorney General a ɗauke wannan zaɓe a mai da hina hinar INEC. Attorney General zai aisa, idan ya ansa zai endorsing ya recommend to shugaban ƙasa. In an kawai shugaban ƙasa yana amfani da wani veto power, da zaran ya rattaba hannu approved, to ni na gaya ma tsarin mulkin Najeriya ya tabbata, ba sai da 'yan majalisun jihohi ba. Duk in kuma ba wannan za a yi ba, saboda haka a tafi a yi memorandum. Mu idan mu miliyan 200 ne, a buga kusa ne a 200, a kai kowace logaman 377, kawai duk wanda yana zaune a ba kowa jama'a kawai ku cike local government autonomy ko ku a'a. Saboda haka idan aka gama aka tattare kowace local government ta tattaro, za a ga wanda suka fi yawa. Idan local government autonomy ta fi yawa, to kaga 'yan Najeriya kenan local government autonomy suke so da kansu. Saboda gaba ɗaya Attorney General da shugaban kasa sai su ba kawai approval, shikenan yana INEC su zaɓe. Wannan ma sata ansa ce, kuma tsarin mulki ya ba da wannan. Amma wallahi idan ba a ɗauke zaɓen local government aka mai da yana INEC wajen suka zaɓi kansu, wallahi na rantse da Allah ƙasa ba inda za ta ci. Duk wannan bala'in gwamnoni ne, ba Bola Tinubu ba, ba Buhari ba, Allah gafarta masa.
Honorable Sale Yahaya Taki kenan, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kazaure kuma mai sharhi kan al'amuran mulki da siyasa a Najeriya. Tabbacin wannan magana tasa ta fito daga bakin guda cikin wakilan majalisar dattijai, wato Sanata Kawu Sumaila, lokacin da suke gudanar da taron masu ruwa da tsakin jam'iyyar APC a Kano kenan, wanda muka ji yana fayyace cewa matsalolin Arewa a bayyane suke in dai har ana son a gyara.
Dukkanin matsalar Arewa da za a faɗa kaucewa muke. Matsala ta zahiri a arewacin Najeriya wacce in kai maganin ta arewacin Najeriya za mu dawo cikin hayyacinmu shine ƙananan hukumomi a arewacin Najeriya. Yau idan kana gwamna za ka ga ba ka son wannan magana, amma da ka sauka kai ne wanda za ka fi dagewa sai an gyara. To me yasa ba za mu gyara ba? Mun yi yaƙin neman zaɓe a jam'iyyar NNPP, mun faɗi matsayin mu akan maganar local government. Duk inda muka je muna da kasan guda 44 da za mu yi magana a kan cewa ba mu yarda da yadda local government take tafiya ba, kuma umminci za mu yi magana a kan local government.
Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR kenan, wakilin Kano ta Kudu a Majalisar Dattijan Najeriya. Wannan taron masu ruwa da tsakin APC dai da aka yi shi a jiya Talata can a Miyango Road, gidan tsohon shugaban jam'iyyar Ganduje. Idan ba a manta ba, ya haɗa fuskokin manyan jigajigan jam'iyyar, illa shi Ganduje da baya nan da Kabiru Alhassan Rurum da Malam Sha'aban Sharaɗa, waɗanda dukkaninsu rahotanni suka ce sun kalli taron daga can birnin London na Birtaniya. To amma a cikin manyan jagorori da ba a ga fuskokinsu a wajen taron ba, akwai mataimakin shugaban majalisar dattijai Sanata Barau Jibrin da kuma ƙaramin ministan gidaje Honorable Yusuf Abdullahi Ata. Kuma nukusanin su a wajen wannan taro ya haska wasu ɓoyayyun batutuwa da mutane da dama suka daɗe suna jiran amsa a kansu. Duk da cewa an raɗawa taron suna da taron jaddada goyon baya ga shugaban ƙasa Tinubu da kuma amincewa da tikitin saɓi zarce gare shi a zaɓen shekarar 2027 da kuma mubayi'a ga jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, amma hatta babban hoton jagororin da aka gani a ɗakin taron bai zo da hoton Sanata Barau ko shi Minista Ata ba, wanda wannan ya saba da muradin wasu magoya baya da suke ganin cewa da sake wai an baiwa mai kaza kai. Ga dai Comrade Adamu Abdullahi Karkasara.
Wannan taron mai girma mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya Sanata Barau Jibrin bai samu halatta ba saboda uzuri na rasuwa da aka yi, ya je ƙasar waje. Ni ma da nake magana ban samu halatta ba, amma abin da ya ja hankali na ni a taron shine taron nan dai a gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje aka yi shi, kuma tunda aka yi taron nan gidansa na tabbata shi ya tsara duk abin da ya kamata a yi a wannan taron. Don haka ni ina ganin bai dace a ce an zo taro irin wannan ba, wanda ko taro za a yi na ƙasa a matakin ƙasa, in littafi za a yi, in bana za a yi, za a ga an sa shugaban ƙasa mataimakinsa, senate president mataimakinsa, speaker mataimakin speaker. Ballantana Northwest, duk sanda aka zo taron na Northwest za a ga ana sa hoton Sanata Barau Jibrin a matsayin sa na dan Northwest, ana sa hoton speaker, ana girmama su saboda matsayin da Allah ya ba su. Amma a ce an zo Kano, jihar Kano, taro a Kano, duk da a gidan Ganduje aka yi, bana da take cikin gurin taron a ce ba hoton deputy senate president, wanda girman nan Allah ne ya bashi. Mu muna ganin cewa in ana haka, muna ganin cewa kamar ana ƙoƙarin kulla wani abun nan ne. Duk da shi mai girma shugaban jam'iyyar Abdullahi Abbas, na tabbata shi ba shi zai tsara duk wannan abubuwan da aka yi ba. Wanda aka yi taro a gidansa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, amanan mutanen APC tana hannunka. Idan kuka daɗa yin abin da kuka yi na baya, irin yanda aka zo aka yi ta tsangwamar wannan a tsangwami wannan, ba za a yi la'akari da suwaye suke ƙoƙari, suwaye suka rungumi jam'iyyar nan. Tunda muka faɗi Sanata Barau Jibrin yake ta tiritiri da 'ya'yan jam'iyyar nan, ba za ka iya tantance ma wanda suke da gwamnati da waɗanda ba su da gwamnati ba, saboda ya zuba kowa akalla sama da mutum 1000 suna jin alada kan Allah ya ba mutum. To kamar Abba ne, Abba da ba kwamishina ba ne a Kano, yanzu ya zama gwamna, zaka ce saboda da kwamishina ne ba za ka sa hotonsa ba? Da haka girma Allah ne yake ba da shi. Jam'iyyar APC mu shiga taitayen mu. Da Abdullahi Umar Ganduje, kar ka bari, kar ka yadda a ce taro na jam'iyya ma hoton jam'iyya ma da shugaban jam'iyya na ƙasa babu a wannan gurin. To gaskiya akwai kurakurai kuma ya kamata a ce mun gyara.
Comrade Adamu Abdullahi Karkasara kenan, babban mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin a harkokin yada labarai. Idan muka karkato akalar shirin zuwa ga sha'anin mulkin Kano kuma, a baya-bayan nan ne muka tattauna da Ibrahim Al-Amin Little, wato jigon siyasar nan na Kano da ya sauya sheka zuwa jam'iyyar ADC, wanda na tambaye shi shin ko ya gamsu da kamun ludayin gwamna Abba Kabiru Yusuf, sai ya kada baki ya ce.
Kwata-kwata ban gamsu ba. Kwata-kwata. Saboda ka gaya mun Daga hawan shi zuwa yanzu, kullum waɗanda ba sa iya cin abinci, waɗanda ba sa iya cefane ƙara ƙaruwa suke, ba raguwa suke. Walwala ba ƙaruwa take ba, walwala raguwa take.
Shi gwamna Abba?
Sosai kuwa.
Kuma wannan laifinsa ne?
To waye gwamna? Babu wani marginal improvement, babu shi kwata-kwata. Saboda ni a tunanina, kuma haka ne a duniya, walwalar jama'a, jin daɗin jama'a shine gwamnati. Ba abin da gwamna yake so ya yi ba, ba titi ba ne, ba wani muna da ruwan sha babu. Akwai wani abu da ya karu ne a ruwan sha a Kano? Babu, baya ya ci. Yanzu mutane nawa ne suka san ma an ka buɗe famfo ruwa zai zo? Yanzu ka je asibiti mana, akwai magani a asibitin gwamnati? Ka je ka ga yadda abun yake. Mace mai ciki in za ta je awon ciki asibitin gwamnati, sai an tura yaro tun ƙarfe 4 ya je ya hau layi, saboda asibitin zaka samu shi kaɗai ne, likitoci ba su da yawa. Ka je asibitin gwamnati wanda ya kamata likita, kowane likita ya kamata yana da ofis ɗin shi da yake duba marasa lafiya, amma sai ka je ka ga kawai babu, sai dai ka samu a hall ne an saka wani teburi, irin conference table ɗin nan, wannan likitan yana can, wannan likitan yana can, wannan likitan can, haka fa suke fa aiki. Ina wani ci gaba? Babu kwata kwata, kwata kwata babu shi. Ina tabbatar maka da wannan. Ko ta ina ka duba, Ko ta ina idan ka duba babu wani ci gaba.
al'umma.
Ni ci gaba a wurina na farko tukunna shine, shin mutanen da suke cin abinci karuwa suka yi ko raguwa suka yi? Kai ma da kanka ka san raguwa suke. Shin mutanen da suke samun kulawa a harkar lafiya, kiwon lafiya, gaba suka ci gaba aka samu ko baya aka ci? Aka ci baya aka ci. In ka duba harkar noma, gaba ya ci a Kano ko baya ya ci? In ka duba harkar aikin ilimi, gaba ya ci ko baya ya ci? Babu wani, duk indices da zaka duba babu abu guda ɗaya da zaka ce an ci gaba. Wasu abubuwa sun taso yanzu a Kano, harkar daba ta yawa saboda ƴaƴanmu, ƙannanmu, jikokinmu, matasan nan ba su da abin yi, ba a san me za a yi da su ba, kawai an bar su kara zube, an bari kawai ƙwaya ta shigo, abin maye ya shigo cikin Kano, an kasa maganin sa. Akwai inda baka isa ka shiga yanzu a Kano da daddare ba, kai daga magariba baka isa ka je ba saboda ta'addanci. Kuma yaran nan ba an haife su da jinin ta'addanci ba ne, da jins ɗin ta'addanci, kawai rashin sanin ma ya za su yi ne, ba abinci, ba kulawa, ba komai. Ta ina ka ci gaba? In har za ka hau gwamna baka san cewa akwai wannan matsala ba, to me yasa ma ka je ka yi? Ai harkar gwamna ba jiniya ba ce kawai da fantamawa kawai da shan AC da ba wannan ba ne gwamna. Ai aikin gwamna shine taimakawa al'umma. Ko me za ka yi, in dai mutane ba sa jin daɗi, ai ba abin da ka yi.
Ai mutane da yawa kuma yanzu suna cewa yau tafi jiya, har ma suna cewa Abba 4 plus 4.
Wannan ai yan zagin gwamnati ne, ai wanda suke cin lalitar gwamnati ne suke faɗa haka. Ina so ka shiga cikin al'umma ka faɗa, ka tambaya ka ji me yake faruwa. Babu wani ci gaba, babu shi, kawai kuwa ma baya muke. Ina tabbatar maka da wannan.
Alhaji Ibrahim Al'amin Little kenan, jigon siyasa a jihar Kano. To amma cikin wani motsi da ke gwada cewa gwamnan na Kano da gaske yake yi kuma yana da niyya mai kyau game da Kanawa, tuni muka ji ya bayar da umarnin gaggawa mai cike da kashedi ga dukkanin mukarraban gwamnatinsa cewa duk wanda ya ji ba zai iya sauke nauyin da aka dora masa ba, ya gaggauta ajiye aiki. Wadda wannan gargaɗi ya biyo bayan murabus ɗin da kwamishinan harkokin sufuri na jihar Kano, wato Alhaji Ibrahim Namadi Dala, ya yi saboda rawar da ya taka a cikin tsarin beli na wanda ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi. Gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf, yayin taron majalisar zartarwa karo na 30 da aka yi a fadar gwamnati, ya jaddada cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da jajircewa wajen yaƙi da amfani da miyagun ƙwayoyi, safarar su da sauran munanan ɗabi'u waɗanda ke barazana ga rayuwa da makomar matasan Kano. Ya yi amfani da wannan dama wajen nuna rashin jin daɗinsa tare da yin kira ga 'yan majalisar zartarwa da su kasance masu gaskiya da riƙon amana a ayyukansu, wadda kuma ya kyautu murabus ɗin kwamishinan ya zama izina ga duk masu riƙe da mukaman siyasa da ma'aikatan gwamnati. Kwamishina mai murabus Ibrahim Namadi Dala ya yi tsokaci bayan sauka daga wannan kujera.
Wannan decision ɗin da na ɗauka, na ɗauke shi tun lokacin da abubuwan nan ya faru, ko kuma in ce aka yi publication na biyu da na ga abin ya canja wani layi na daban, ya tafi taɓa mutuntaka tawa kai tsaye. Na yanke cewa idan Allah ya sa an gama wannan rahoto, an yi abin da ya dace, an yi adalci a cikinsa, an tabbatar da cewa babu wani abu da al'umma suke zargi na maganar da aka rubuta cewa an bani dala 30,000 kuma an same ta daga wai jami'an tsaro. Tun na wannan bincike da aka yi, duk wani jami'in tsaro da ya kamata a je an je da su aka yi, sun ba da rahoton su, wannan kwamiti sun bayar. Allah cikin ikonsa ya tabbatar da cewa babu wannan maganar. Sannan kuma bani da wata alaka ko ta kusa ko ta nesa da shi wannan bawan Allah da ake tuhuma da wannan mu'amala. To wannan ta sa na ga mafi dacewa, saboda maslahar al'ummar jihar Kano, saboda maslahar masoya, in ajiye wannan aiki kuma in ci gaba da ba gwamnati goyon baya wurin yaƙi da take yi Da sha da fatauci na duka wasu abubuwa da suke gusar da tunanin mutane. Wannan dalili ya sa a ƙashin kaina na ga ya dace ne haka, kuma ina godiya ga mai girma gwamna. Bayan na yi wannan decision ɗin, ya karɓi decision ɗin kuma ya mun fatan alkhairi, wanda ina ba duka masoya a haƙuri da wannan decision ɗin nawa da na yi, na yi ne domin su.
Rahoton ya nuna kamar baka kwakwaran bincike ba ma wajen shiga harkar tsayawar. Ba mu sani ba me ya jawo haka.
So ai abinda nake gayawa a har kullum shi ita azal in ta zo bayan da za ka yi da ita, kuma yanayin kaliba na mutanen da suka zo suka roƙi alfarmar, ba mu yi tunani ba, ba mu yi tunanin cewa za su zo mana da wani abu wanda zai zamto ya shafi rayuwarmu ko ya shafi gwamnati da kuma halin zamantakewar mu na yau da kullum ba. Iya gwargwado na yi duk due diligence ɗin da ya kamata na yi, domin sai da na kira lauya na, na ce ga abin da aka zo min da shi, amma me kake gani? A hanyar doka shi ya bani, bai kalli a siyasance da kuma mu'amala ta ita jihar Kano ba. To amma a maslahar mu kuma da kuma tsarin da gwamnatin da kuma abin da shi wannan bawan Allah yake mu'amala da shi, wannan shine kawai dalilin da ya kawo rudani, kuma al'umma suka dinka juya abun kala kala, kowa da yanayin yadda ya fahimci abun. Wannan dalili ya jawo rudanin da muka ga cewa mu yanke wannan decision din shine mafi a'ala tare da mu.
Honorable Ibrahim Namadi Dala kenan, tsohon kwamishinan ma'aikatar harkokin sufuri ta jihar Kano. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.